Jama'a, assalamu alaikum, ina mana fatan alkhairi. Yau ina so zan yi magana ne akan matasa, musamman irin matasan da ba su da hangen nesa, focus. Kwata-kwata babu focus. Akwai wani yaro da yake jami'a, sai ya samu mahaifinsa yake gaya mishi cewa zai koma makaranta, kuma yana koma za su fara exams, amma ana buƙatan kuɗaɗe wanda zai biya na registration har wajen 75,000. Mahaifin yaron nan talaka ne, haka hankalin shi ya tashi, ya tafi gurin wani mai kuɗi a unguwar nasu. Yake gaya musu cewa wannan ɗana ne, ga halin da yake ciki. Sai wannan mai kuɗi ya ce, "To, ka zo min da ɗan naka mana." Mahaifin nan bai ƙasa a gwiwa ba, ya je ya ɗauko wannan ɗa ya kawo shi gurin wannan mai kuɗi. Shikenan, mai kuɗi ya kalli wannan matashi sama da ƙasa, sai ya kaɗa kai ya yi murmushi, sai ya ce, "Mu ga wayarka." Kai, bari cire takunkumin nan ku ji ne da kyau. Sai ya ce, "Mu ga wayarka." Sai matashin nan ya miƙa ma wannan mai kuɗin waya. Sai mai kuɗin ya anshi waya, ya latse-latse, duk da wasu lambobi, sai ya kalla, sai ya kaɗa kai, sai ya kalli mahaifin yaron, sai ya ce, "Wannan yaron ba shi da tausayi, imanin shi ya yi sauƙi a kanka. Kuna neman kuɗin makaranta 75,000, amma a yanzu haka a wata ɗaya na ga ya sa kati na kusan 80,000 da wani abu a wata ɗaya. Sannan ita kanta wannan wayar da yake amfani da ita, kuɗinta dubu da 185 naira, wato dubu 185,000, wato 85,000. Amma ba zai iya tattalin kuɗi ya biya ma kanshi kuɗin makaranta ba. Zai iya sa kati a wata ɗaya na 80,000, zai iya riƙe waya na 180,000. Ga rigar da yake sawa designer ce, wato irin ta zamani mai tsada, ga takalminsa mai tsada ce, amma wai ba zai iya. Shi yasa na ce yaron naka ba shi da tausayi, imanin shi ragagge ne a kanka." Mahaifin yaron nan kunya ya kama shi, ya sunkuyar da kai. Sai wannan attajiri sai ya cire SIM ɗin wayan yaron da memory card ɗin da ke ciki, sai ya ce ma mahaifin, "Tafi, gobe ka dawo kuma ku zo da yaron." Sai ya miƙa ma yaron SIM card ɗin da kuma memory card ɗin. Washe gari da suka dawo, sai wannan attajirin sai miƙa ma wannan mutumin kuɗi wajen 100,000 da wani abu, sai ya ce mishi, "Ga wannan kuɗin, na sayar da wayan wannan yaro ne, ka cire kuɗin makarantar shi ka bashi sauran." Da Allah, ba na so in ga muku abin da ya ƙare a labarin ko kuma ƙarshen labarin, amma a matsayinka na uba, a matsayinka na kai ɗa matashi, menene ka fahimta da wannan abu da ya faru? Wannan true life story ne, domin wanda ya wannan aiki, wato mai kuɗin, shi ne ke bani labari bayan na shiga ofis ɗinsa, yake cewa, "Salinga." Na ce, "Na'am." "Ka ga wani dattijo da ya fita da wani yaro?" Sai na ce mishi, "Eh." Sai ya ce, "To, kaji, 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 kaji." Menene muka fahimta da wannan labari? Allah shi kyauta. Muna godiya da masu kallon Salinga TV, suna subscribing, suna sharing, kuma suna commenting ɗin abubuwan da ainihin ake tattaunawa a cikin wannan TV namu. Mun gode ƙwarai da gaske.